19. Don Allah, mutumin da ike da iyali, kuɗin dama ba isa yake ba. Kafin ya zo cikin akawun ɗinka, ka riga ka yi bajet, ka lissafa duk abin da za ka yi da shi. Idan ya shigo, yanda ka san bashi za ka biya, haka kuɗin yake. Amma gwamnati ta zo ta yanke wa al'umma kuɗi ba gaira ba dalili, ba hujja, babu sanarwa. Kuma abin da yake bani mamaki, wasu ya ce a'a, wannan karan ba mu samu kuɗin shiga ba. Amma lokacin da suke samun kuɗin shigar, ai ya kamata in adalai ne su ce to shikenan, wannan wata mun samu kuɗi kaza, don haka kowa za mu bashi bonus na kaza na kaza, za mu ƙara wa kowa kaza kaza. Shine adalci. Amma lokacin da kake samun kuɗin baka ƙara musu albashi ba, sai kuma yanzu da babu ka zo, watan haƙƙinsu ya zama an shiga cikinsu. Anya duk waɗanda suke yin wannan, wallahi haƙƙin al'umma ina kansu, kuma Allah ba zai bar haƙƙin.